Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana ‘yan arewa, na kuma dawowa akan magana da muke tattaunawa game da maganar siyasa da take karato mu, wato siyasa zaɓe na 2027. Kada mu manta, kamar yadda na faɗa mana, kowace al'umma tana da manufarta. Mu manufofinmu na arewa, kamar yadda na faɗa, muna da matsaloli, kamar muna da matsalar tsaro, muna da matsala irin na matsalolin kamar rashin aikin yi, muna da matsaloli ga sunan dai birjik. In ka kula, muhimmai shine zaka ce rashin tsaro, rashin aikin yi, zamantakewa na rashin matsalolin daba, matsalolin matasa, matsaloli ga sunan iri-iri, ba za masu irgu ba. To, ala ayyi halin, kan mu manta, tun da maganar siyasa ake yi, duka ɗan siyasa manufarsa da burinsa ya zai ya ci zaɓe. Shi ɗan siyasa ya kasa manta cewa yaron jiya shine ubangidan yau. Tunda zaka ga da yaron gwamna da gwamna ta yake burge shi, yake ganin kujerar gwamna da nisa, yau shine akan kujerar gwamna. Yaron sanata da yake ganin sanata da girma, yau shine akan kujerar sanata. Ba a maganar dan majalisar tarayya, ba a maganar dan majalisar jiha. Yau kuma su gwamnonin nan da suka sauka, wasu daga cikinsu idan ka kalle su sai su baka tausayi. Mu sani manufa, in mun ce dan a samu kuɗi, ai mutum nawa ne suka samu kuɗin a siyasa? Gwamna yana karɓar grant duk shekara, billions billions irin ta da mai daraja. Amma gwamnoni nawa ne yau suka samu wannan dukiyar, yau ta koma babu, suka zama abin tausayi? Sanatoci nawa ne suke ɗaga kadarorinsu suka siyar? Waɗansu idan ka gansu za su baka tausayi. Ba don komai ba, mu sani Allah yana saka albarka ne a halak, ba ya saka albarka a haram. Ka taɓa ganin garken karnuka? Sai ta haifi 10, sai ta haifi 15, sai ta haifi takwas, sai ta haifi, amma saniya ɗaya take haihuwa, kullum sai an yanka. In ma banda masu bin addinin Hindu, kowa yadda zai iya cin namansa, sai dai masu cutar ciwon kafa, shi ma ba haramtawa suka yi ba. Amma kare fa, ba kowa yake cin kare ba, amma ba za ka taɓa ganin garkensa ba, sai ka ga ta haifi 10, saboda mai babu albarka. Mutum nawa ne za ka gansu shekara tun daga 1999 mu fara, sun zama gwamna, sun zama sanata, sun zama minista, har yau ba su haƙura ba, har yau fafutuka suke yi. Amma ɗan kasuwar da irin gumu kasuwanci, ko a Kwari, ko a Singa, ko a wata kasuwa, ko Sabon Gari, ya gamsu da abin da yake samu, ya yi arziki, ya kai shekara 80, ya da gida yana hutawa. Amma banda 'yan siyasa, kullum mu 'yan siyasa shine daga wannan in tafi wannan, daga wannan tafi wannan, har kada kana faɗa da waɗanda kai kake dasa su ko kai grooming ɗinsu. Saboda me? Saboda buri. Mu kuma sai mu kalla, mu mabiya ko mu talakawa, shin a ciki burin mu yana cika? Baya cika. Ko nawa za a baka, shi ma da ya samu ya ɗiba sun ƙare, sun lalace, babu daraja, babu martaba. Bayan mu addinin mu ya mana saiti, ba da kan muke tafiya ba. Musulmi yana da bambanci da kowane irin mutum, saboda me? Yana da littafin da yake guiding ɗinsa, yana da shugaban da yake nuna masa hanya, wanda shine role model ɗinsa da zai kwaikwayi rayuwa. Don haka ko za mu yi siyasa, mu yi ta ala basiratin, mu yi ta da manufa, babu zagi, babu cin mutunci, babu sara, babu suka. Kar ku manta, matasa 'yan uwana, mutum nawa ne siyasa ta cinye? Ka koma tsakanin 'yan daba, in kai shiru zaka san unguwa nawa ba wana, ba wana, ba wana, ba wana, rikicin siyasa ya cinye shi. Yau in ka zo auratayya tsakanin 'yan siyasa da ɗan siyasa mai riƙe da madafun iko, ba a yi. Saboda haka to komai za ka yi sai ka saka ala basiratin: me manufata, me hadafina, me nake so in samu, me nake so in zama? Kar mu dinga yin abin da ka yadda suke da buƙata, mu ma muna da buƙata. Me buƙatar mu? Mu je da wannan buƙatar, ya kasance mai kyau ce, ya kasance buƙatar mu shine ci gaban al'ummar mu, shine shi ci gaban lardin mu, ci gaban kawunan mu. Ya za mu samu ilimi? Ya za mu samu tsaro? Yau fa an daina ma maganar kamfen da maganar wutar lantarki da ruwa, kowa ya da ya haƙa borehole, kowa ya da ya haƙa sola. To amma me ma mutane suke buƙata? Tsaro. Wanda za mu zaɓa zai ba mu tsaro? Wani irin alkawari za mu yi da shi akan tsaro? Shin da gaske ne za a yi maganar tsaro? Na yadda ba wani mutum da zai ce ni zan baka tsaro, Allah ne ke ba da tsaro, amma da hoɓɓasa da gudunmuwa tamu mu mutane da kuma gudunmuwar masu shugabanci. Su Annabi ya gaya mana sayyidul qaumi khadimuhum, shugaban al'umma shine mai musu hidima, ba abin da za a zuba maka a hannu ka lashe ba shi ba ne, a'a. Dan haka muna buƙatar Mu zauna Arewa mu kalli menene matsalolinmu, ya za mu fita daga ƙanginmu. Ba kullum a kaɗa kugen siyasa mu fita mu yi zaɓe sai wane, a daina magana da wane da wane akan siyasa. Shi ko wanan nan da abokin hamayyarsa kansa ɗaya, bakinsa ɗaya, in an haɗa Abuja za a cafke. Talaka ne abin tausayi, shi yake rigima da ɗan uwansa har ta kai ga gaba, har ta kai ga kisa. Amma abokin hamayyarsa bai wuce in wannan gidan ya ji zafi ya tsallaka ya tafi wannan gidan na abokin hamayya ba. Har yau mun kasa ganewa, duk da mun san cewa Allah su ma yana musu irin nasu hukuncin, domin sai ka ga mutum ya yi mulki shekara 10, in ka gan shi ba za ka gane shi ba, ya wulakanta. Ba wani abu ba ne, haƙƙi ne. Don haka wajibi ne mu buɗe baki mu yi magana, mu san matsalolinmu, mu san buƙatunmu. Kowa yana zuwa ko me ko negotiating da ake yi na ƙasa da ƙasa, kowa yana zuwa da buƙatunsa a tabling ɗinsu. Me matsalar ka? Ka yadda, na yadda, ka yadda, ban yadda ba, to ba zai yiwu ba. A to zai yiwu, to a zo a zauna. Haka ake yin siyasa. Amma kawai ba za mu dinga tafiya innar dudu. Matasanmu ana ba su makamai da ƙwaya ana daba. Mu ba ma san wannan. 'Yan uwanmu ne, su ma suna da future. Mu zama yaran su yanzu suke dawowa suke zama shugabanninmu, kuma su sun shugabance mu, 'ya'yansu shugabanci 'ya'yanmu. To ya kamata talaka, ƙuri'arka ce ta kai duk wanda ikai inda ikai. Ƙuri'arka ce ta ba su mandate, ƙuri'arka ce ta ba su wannan duk wata dama da suka samu. To dama tana hannun talaka, amma shine wafantacce, shine wulakantacce, shine ɗansa baya karatu. Shi sa nake faɗa, idan suna da matsala muna da matsala. Yawwa, in ma akwai wani abu da muwa muke kuka a kansa, to a karan kanmu ma muwa muna da tamu matsalar. So dole ne mu nutsu, mu haɗa kai, mu ga ya za mu yi mu fidda lardinmu daga masifar da muke ciki. An hura mana wutar rigima. Inda ka kalla yau fa tsakanin Bahaushe da Bafulatani ma so ake a farraka a rabu. Ta ina? Uba Bafulatani, uwa Bahaushiya. In dai ba so ake abin da ya faru a Kigali 1994 aka samu genocide tsakanin Hutu da Tutsi ya faru a Najeriya ta Arewa ba, ta ina za ka raba Bahaushe da Bafulatani? Ta ina? Amma muna ji mun yi shiru. Ko ina mu ne koma baya. In aka fara project namu ne a ƙarshe. Ka duba titi da ya fara tun daga Abuja, Kaduna, Zaria, Kano, har yau ba a gama shi ba. Su tuna an gama musu duk abin da za. Kuma wanda ya ba da aikin, kwamishinan, ministan da ya ba da aikin, Raji Fashola SAN, shi ya riƙe works, housing, power, amma har yanzu ba a taɓa kai shi EFCC akan wani abu da ya shafi harkar cin hanci da rashawa ba. Amma mu 'yan Arewa nawa aka ɗibi mutanen mu aka kai? Ba wai muna goyon bayan namun ba ne, ba kuma muna disappointing nasun ba ne. Ba laifi ba ne ka samu dama kai amfani da ita. A je ka ga Bamaina, Sule Lamido da ya zama gwamna ya gyara Bamaina. Ba laifi ba ne ka gyara garinku, ka haɓaka garinku. Shi sa nake faɗa, siyasa mu yi ta ala basiratin. Tenure ce taka ta zo, ba kai amfani da ita ba. Yanzu ka je ka gani, da Daura ko da Katsina da Lagos ɗaya ne? Da Lagos da Katsina ɗaya ne? Mai amfanin samun damar? So ka sani ba ka da inda ifa nan, inda kake nan ne duniyarka. In ɗaki kake nan ne duniyarka, duk masifa ta bar ɗakin nan ko gidan nan, duk inda ta je kai ruwa ta sha. Amma ba yadda za a yi muna cikin wannan tsarin mu ce wai muna da future. Don haka wajibinmu ne mu tsaya ala basiratin, mu kalli matasanmu. Ba wai maganar zagi ko cin mutunci, an wuce nan. Ya za a yi a rayu? Ya za mu daina bara? Ya za mu daina jagaliyanci? Dukiyar ƙasa tamu ce gaba ɗaya. Kuma wanda duk ya kaga ya zama abin da ya zama, talaka ne iya da zama shugaba. Sai talaka ya dawo almajiri, ya dawo makaskanci. Shi wanda izo yake roƙon ka bashi ƙuri'a ya zama shugaban ka, ya dinga azabtar da kai. Ya kamata, ba zai yiwu ba, da sake a ba mai kaza kai. Daga ƙarshe ina mana fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya ba mu nasara, Allah ya sa mu zaɓe lafiya, Allah ya ba ƙasar mu lafiya da zaman lafiya da sauran dukkanin ƙasashen musulmai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.